Ba zai taɓa yiwuwa ba. Kuna da'awa akan shirka, muna da'awa akan tauhidi, ku ce mu zo mu haɗu. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Kuna da'awa akan bid'a, an san ku 'yan bid'a ne. Sannan muna da'awa akan sunna, an san mu. Ko shaidan ya gan mu ya san mu 'yan izala ne, mu ahli sunna ne. Sannan kuma a cewa mu zo mu wai mu haɗu da ku. Shine Allah ya ce wala talbisul haqqa bil batili wa taktumul haqqa. Allah ya ce ku ɓoye gaskiya, domin da an haɗa kyakkyawa da mummuna an cuci kyakkyawa. Ni za ka yarda da ni ko ba haka ba? Ga madara lafiyayye sai aka haɗa da zawo, wanne aka cuta? Wanne aka cuta? Madara aka cuta. Ga zuma lafiyayye zazzaƙa sai aka haɗa da kwata, aka ga an cuci zuma. Wa taktumul haqa wa antum ta'lamuna, alhali kuna sani. Wallahi mu ma'aunin mu annabi ne, ma'aunin mu sahabban manzan Allah ne. Komi mu wannan ne ma'aunin kawai. Kana son mu haɗu da kai, to mu haɗin kanmu kenan. A haɗa kan ƙur'ani da hadisi ga fahimtar magabata. Wannan shi ne kawai mu anan ne za mu haɗa yi. Wurin haɗuwa kenan. Ko kan meye ka nemi haɗin kanmu, billahi lazi za mu yadda. Amma ƙur'ani da hadisi ƙarƙashin fahimtar magabata, kitabullahi wa sunnatin rasul, Allah fahimi salafus salih. Akan zaman lafiyan ƙasa ne, insecurity ta wannan ya fara shiga gaba. Akan mu kusanci juna ne, ai aiki tare, ta wannan da ya shiga gaba. Akan mu haɗu ne a wurin ibada, wannan ya shiga gaba. Kakkare na mana wayo cewa kana son mu zo mu haɗu akan wani abu na duniya, amma kuma fa shirka mai shirka yana yi, bid'a mai bid'a yana yi, sunnan mai sunna yana yi, tauhidin mai tauhidi yana yi, sunnan mai sunna yana yi, kuma a zo a haɗu. A ba wannan za a fara ba. A yin kana son mu yadda da wannan, je ka abatuwa a yanka rago lafiyayye a zo da nama. Sannan kuma ka tafi a nemo alade lafiyayye shi ma a yanka, a samu kare da jaki duk a yanka su, ya zo a haɗa mana naman wuri guda. Kai ne kan gaba a yi farfesu wurin ci. Ai na san ba za ka ci wannan naman ba, ko ba haka ba? To tunda ko ba za ka ci wannan naman ba, to ai shi ne wa'yanda za a yi mu haɗu kuwa. Wallahi ba abin da zai sa mu haɗu. Na ce ni ka zo mu riƙe annabi, mun yi tarayya da kai, kai kuma kana cewa a'a. Zan riƙe annabi ma riƙe Tijjani, zan riƙe annabi riƙe Inyasi. Bayan ma'aunin da Allah ya ije, bai auna min da Tijjani ba, bai auna min da Inyasi ba. Da ya tashi ya auna min annabi ne da sahabbai. Wa mai shaqiqir
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
Allah ta'ala ya ce wa mai shaqiqir rasul, duk wanda ya saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, min ba'd ma tabayyana lahu huda, bayan ya fito karara, ba wanda yake da lasisin abin shi sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, ya bi hanyar waɗanda ba mummunai ba.
Allah ya ce nuwallihi ma tawalla, ya siya mun siyar mashi. Kamar Allah yana so ya gaya maka to wannan ba halakakke ne, ya sai hallaka mun siyar mashi. Wa nuslihi jahannama, makoman sautar jahannama. Wa sa'at masira, makoma kuma ta yi muni. Wani wurin Allah ya ce fala wa rabbika.
فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم.
Na'am.
ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما.
Allah ta ce fala wa rabbika, na rantse da Ubangijinka, la yu'minuna, Allah ya ce ba su yi imani ba, hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, har sai sun yadda da hukuncinka shi sabanin da ya shigo a tsakaninsu. Na ce tauhidi ka ce shirka, na ce sunna ka ce bid'a, na ce bid'a ka ce sunna, na ce annabi ka ce Tijjani, na ce annabi ka ce Inyasi. A to yanzu rikici ya kawai. To yanzu ne za a gane mai imani na gaskiya, za a gane bogi. Shine Allah ya ce to hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, har sai na ije nawa da'awan, ka ije naka da'awan, a ce to a zo teburin manzon Allah mu ɗauki Qur'ani magani yaya wa ya auna mana, mu ɗauko sunnan manzon Allah, hadisan manzon Allah, me annabi ya auna mana. To nan ne imaninmu ya cika, nan ne za a haɗu. Yanzu ne tafiya, yanzu za a haɗu a tafi kafaɗa da kafaɗa. Allah ya ce sannan a zukatansu kuma ba su ji wani ƙaiƙayi ba. Allah ya ce wa yusallimu taslima, sannan su miƙa wuya miƙawa. Amma idan ba wannan ba ne ba, to girman kai ya same su, rawanin tsiya, duk wani daidai wallahi ba za su gane shi. In ya zo karanta ƙur'ani sai su yi hannun riga a ƙira'ansa, zai karanta daidai ba, ko ya karanta daidai su yi hannun riga a fasara, saboda zuciyar ba kyau, sai ya lankwaye aya, ya bankar hadisan da zuciya ba kyau. Shi bai shirya, zuciyar bata shirya ta bi Allah ba. Allah ya ce wan yarau kulla ayati, me wannan ɗabi'a in ya ga dukkan wata aya la yu'minu biha, ba zai imani da ita ba. Wa in yarau sabila rushd la yattahizuhu sabila, in ya ga hanyar shari'a Allah ba zai riƙe shi ba a matsayin shari'a. Allah gwanin bayani. Wa in yaro sabila gai, in suka ga hanyar bata, yattahizuhu sabila, sai su riƙe shi a hanya. Shi sa kaga gaba ɗaya alherin Allah ya kai masu Mala Abakar Gumi da suka dawo da haiban mutane fahimtar addini ƙarƙashin Ƙur'ani da sunna. Kago inan ayoyin yadda suke fiɗa dalla-dalla, to su ba yadda ransu ya so ba, shi za suka so a faka Ƙur'ani gefe, dinga tafiya kawai ƙarƙashin wasu wurdi wanda yake ma anzalallahu biha min sultan. To da aƙida ce ta Yahudu. Ko kai kaga yanzu ibada kana yi ne ƙarƙashin son zuciyarka, wallahi ba Yahudan yau kenan.